الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, فإن أصدق الحديث كتاب الله, وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم, وشر الأمور محدثاتها, فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Yanzu haka muna daren Lahadi ne, daren 28 ga watan Rajab, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama daga Maka zuwa Madina shekara 1447, daidai da 17 ga watan 1 shekara ta 2025. Wannan kuma insha Allah ta'ala shine kaset na 1057 cikin jerin karatuka da ake gabatarwa daga cikin wannan littafin mai albarka, littafin Imam Abu Abdullah Muhammad ibn Ismail al-Bukhari rahimahullahu ta'ala. Taken karatun kuma shine karatun hadisi da aiki da shi shine kadai zama lafiya ga musulmi. Muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki da ya azata mu karatun hadisan manzansa alaihi salatu wasalam da amfanuwa da su duniya da kiyama. Ana kuma jin mu da sauraron mu ne daga nan cibiyar mu ta ilimi, Darul Hadith Salafiya, wadda ke number 4 Madarka Road, Gaskiya Layout, Zaria, Kaduna State, Nigeria. Ita Darul Hadith makanta ce da Malam Albani asasa domin da awarsa ta salafiya. Allah ji kan malam kuma Allah biya buƙata. Mu kuma Allah ka shige mana gaba ka samu kare lafiya. Muna cikin Kitabul Magazi, babun da ke bayani na yaƙe-yaƙen manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama. Makon da ya gabata mun kwana a babu gazwati Uhud, babun da ke bayanin yaƙin Uhud da yadda abubuwan suka faru. Mun gabatar da dogo shimfiɗa ga abin da ya shafi wannan yaƙi, kuma za a ci gaba da tattauna masail nasa a cikin hadisan da za a karanta insha Allahu ta'ala. A mun kanta ayoyin da Malam ya kawo a wannan babi a makon da ya gabata. To mun ce za mu tashi ne akan wasu fa'idoji da Malam Ibn Hajar ya kawo a cikin ƙarƙashin wannan ayoyi da kuma ƙarƙashin wa'annan hadisai na yaƙin Uhud. Malam Ibn Hajar yake cewa qala ulama'u, malamai suka ce, wa kana fi qissati Uhudin wa ma usiba bihil muslimuna fiha min fawaid. Yace a cikin ƙissar Uhud da abin da aka shafi musulmai da shi na rashin cin nasara a yaƙin ko kuma faɗuwar yaƙi, fiha min fawaid wal hikmar rabbaniyya ashya'un azima. A cikin su akwai hikimomi, sannan kuma akwai fa'idoji daga wajen Ubangiji Allah mai hikima. Fa'idojin kuma suke manya-manya. Min har daga cikin fa'idojin da za a samu, ta'ariful muslimina su'i aqibatil ma'asiya, sanar da musulmai munun mummunan sakamako da saban Allah ke jawa, wa shu murtikabin nahai, da kuma shu'umunci da yake wajen aukawa hanin da shari'a ta zo da shi. Lima waqa min tarki rumati mawqifahum, min tarki rumati mawqifahum alladhi amarahum ar-rasulu alla yabrahu minhu. Saboda waɗannan maharba wanda ake ce rumat sun bar inda manzon Allah ya aje su, ya ce kas su bar wajen. To da wannan sakamakon sai ya zama shine hanyar rugujewar su a cikin yaƙi, hanyar rashin samun nasara sakamakon abin da ya faru. In za ku tuna a karatun an ce akwai mutum 50 da manzon Allah ya ɗauka ya ɗora su akan dutse, ya ba su kibiyoyi cewa kar su sauka. To waɗannan da aka tsora kan dutse su ne ake ce da su rumat. Rumat jami na rami, maharbi sai a ce maharba, rami guda ɗaya rumat jam'in su.
To wayannan mutanen su ne suka buɗe kafa, ko in ce suna ga cewa suka buɗe kafa na aka ci musulmi yaƙi a wannan rana ɗin. To me ya faru? Shine Annabi ya ce su zauna kar su bar wajen daina suka ga ya faru da daɗi babu daɗi. Suna ganin daɗin ya zo sai suka sauka, suka kansu fatawa. To sakamakon haka ne Allah ya ɗanɗana mana azaba. To yanzu kaga wannan yana karantar da mu ke nan me kenan? Mummunan sakamako na saɓa wa Allah Maɗaukakin sarki da auka abubuwan da Allah ya haramta. Haka kuma take a rayuwa. Duk mutumin da ya saɓa wa sunna, to dama ya shirya biyan farashi. Duk mutumin da yake keta alfarmar shari'a, yake abin da ya ga dama, to wani abin fa sai ya shafe shi ko ya akai. Zunubi yana da shu'umci, yana da mummunan tasiri a rayuwa, ko kusa ko a nesa. Daga jin tasirinsa shine haifar maka da dana sani. Duk wanda ke saba Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, to hakan yana haifar mai da dana sani tun a nan duniya, tun a duniya. Sannan yana haifar mai da mene? Lalacewar rayuwa. Lalacewar rayuwa. Ka je ka samu duk wanda ka same shi ya mai da saɓan Allah ba komai ba, ka bi shi a hankali a hankali ga menene zai mu ƙarshen al'amarinsa. Ƙarshen al'amarinsa zai koma da na sani ne. Ina fatan fahimta. Ba na so in ta buga misali kan kira wani wanda ya mutu ko menene ba, kun fahimta? To amma ko da kusa kusa, abin da yasa aka kama wani yaro a Bauchi, wani Yusuf, akan wata magana da ya sa lamba ɗaya ce wanda ke so ya mutuwa irin ta Dr. Tauhidi da kalmar la ilaha illallah ya zaɓi lamba ɗaya. Wanda yake so ya mutu da diwani irin mutuwar Asul Jarima ya zaɓi lamba biyu. Shi ke nan fadadinsa aka kashi ƙara aka kama shi. Sai mutane suka runduba lamba ɗaya, lamba ɗaya. Ina fatan fahimta. To lamba biyun kaga malam ya kwashe rayuwar bidiyoyi ne. To ta yaya zai iya samun kyakkyawar cikawa mutum da ya kwashe rayuwa cikin bid'a da karantar da ita da yaɗa ta? A nan na gaya muku, a Najeriya ba wanda ya ƙarfafa bid'a ɗariƙanci da tijjaninci irin shi Ra'asul Jarima ɗin. Kaf Najeriya ba ta samu mai taimako irin shi ba. Ina fata kuma mutum so haka ka je wannan 'yan matan da suke fina-finai da samari suke fina-finai, me aƙibatu amrihim, me ƙarshen lamarinsu? Ka je wannan ya zama shine ɗan ƙwallo Super Eagles, wane ne wane duka sai ga me ƙarshen al'amarinsu. Wannan ya zama ɗan iska, ya shedan ya hore mai zina da 'ya'yan mutane, sai ga me ƙarshen shi. Wancan ta tambaɗe, me ƙarshen sai yake zama? Irin ƙarshen da suke samu irin shi ne waɗanda suke kiyaye Allah da dokokin Allah suke samu? Eh, ba iri ɗaya ba ne. Ina fatan fahimci wani abu. San ba iri ɗaya ba ne. Don Allah ce afa naj'alul muslimina kal mujrimina malakum kaifa tahkumun. Zai musanya musulmai masu tafiya ɗaudar kal mujrimina kaman mujrimai su zama daidai? In har kai tunanin haka, to wani irin hukunci kai ko wani irin hukunci kake kenan? Ina fatan fahimta. So ba ɗaya ba ne mutanen kirki da mutanen banza. Ko ba wani abin ko? Da haka saɓan Allah da saɓa manzon Allah yana jawo bala'i. Bin Allah da bin manzon Allah, musamman bin sunan manzon Allah, yana haifar da zaman lafiya, yana kawo ci gaba. Shine ma'anar magana Abubakar kuma cewa karatun hadisi da aiki da shi shine kadai zama lafiya ga musulmi. Ma'anar karatun kenan. Yace kuma ma kana Allahu liyu'adhibahum wa anta fihim wa ma kana Allahu mu'adhibahum wa hum yastaghfiruna. Allah ba zai masa azaba ba tan kana cikin su. Allah ba zai masa azaba sana neman Allah gafara. Wani abu guda biyu na hana azaba Allah, shine biyayya ga sunnan manzon Allah da kuma roƙon Allah gafara. To Allah ya ba mu aminci a wannan abu. Amma idan mutane suka saba manzon Allah kuma, sai Gumi sai ya ce maka falyahdhari alladhina yukhalifuna an amrihi an tusibahum fitnatun aw yusibahum azabun alim. Ma saba umarnin manzon Allah ahir wata fitina na iya samun su ko azaba mai radadi. Kaga biyayya ga sunna sai Allah ya ce Allah zai ba su aminci. Saba sunna kuma Allah ya ce azaba ko azaba ɗi ko kuma fitina za ta iya samun su. Shi sa ko muka karatu muka ce ga abin da ya tabbata a sunna, Sai mu ce nan za a tsaya gam ne da manzon Allah ya tabbatar ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Sai wani ga to dan me za ku matsa tun da an yi maganganu ku bari kowa ya zaba? Ba za mu bari kowa ya zaba din ba. Ga abin da ya tabbatar ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ga abin da zuwa cikin hadisi, ga abin da manzon Allah yake yi karantar. Sai ka ce wani ma ya ce to duk a bashi kawai shikenan, wanda aka kowa ya zaba abin da yake so. Ai ba filin cigiyar sanarwa ba ne. Ina fata kun fahimci wannan abin. Don haka bin suna shine daidai kawai jama'a. To na biyu malaki na gaba ce wa mina daga cikin fa'idojin anna adatar rusuli an tubtala wa takun lahal aqibatu kama taqaddama fi qissati Hiraqala ma Abi Sufyan. Yace sunnan manzannin Allah, al'ada a wajen manzannin Allah, an tubtala, ana jaraba su, ana jaraba su, amma wa taqul lahal aqiba, kyakkyawan ƙarshe sai zama na annabawa ne, kama taqaddama fi qissati Hiraqala, kamar da gabata a cikin kissar tarihin abin da ya shafi Hiraqala ma Abu Sufyan, tare da Abu Sufyan. Wal hikmatu fi zalika, hikima da ke cikin haka Allah ke jarabta annabawa, annahum law intasaru da'iman, da ce ko da yaushe annabawa cin nasara suke yi, da khala fil mu'minina man laysa minhum, da sai wanda ma ba mu'minai ba mu'mini ba ne sai zo ya saji a cikin su. In ya zama kullum musulunci ke nasara, kullum aikin alheri ake cin nasara, kowa ma zai iya shiga. Ina fatan fahimta. Yanda za a ce bari ba ku misali, a ce yanzu a dawo yanda aka juya boko, in kai katin boko za ka zama gwamna, za ka zama kaza, sai da ce to wanda ya haddace Qur'ani da wani hadisi su ne za a gaba appointment, su ne gwamnoni, su ne ministoci. Me kai tsammani zai faru? Ba duk dawa za a dan ba kuma har wajen har da za a dawo da hadisan da abin nan, ko ba haka ba? Yawwa, to shine malaki cewa da a ce ko da wace dodar musulunci annabi shi ke cin nasara, annaba ke cin nasara, to ai da wanda ma ba mumini ba shi ma sai zo imani din. Yanzu kai tsakanin da Allah aka ce kuɗi muke rawa a nan wajen, dan ɗariƙa ba zai zo ba, dan sha kirista ma zai iya zuwa, ko ba haka ba? Tunda aka zo kullum kuɗi za a raba, kai kuma ɗin wallahi sai kun da gaske ba ku iya zuwa wajen ba, don wasu 'yan ba na iya za su je muku gaba. Ina fatan fahimta. So shine hikimar Allah dan ya tantance mene, wala ya'lamanna Allahu alladhina sadaqu wala ya'lamanna kadhibina wala ya'lamanna Allahu alladhina amanu wala ya'lamanna almunafiqina. Dai tantance masu gaskiya da masu ƙarya, da masu imani da munafakai. Tunda wahala ake sha, in ka ga mutum ya to sai dai wanda shiga tsakanin shi da Allah. Allah samu dace. Shi ne sai malai yake cewa walaysa la yatamayyaza sadiqu min gairi, saboda a bambance mai gaskiya da ƙarya. Walau in ƙasar da'iman lam yahsul maqsud min al-bi'tha, da kuma ko da yaushe a ce annaba ba sa cin nasara, a gaba ɗaya ba sa nasara ake ci akan su, to ai da maqsudi na isar da saƙon ba zai samu ba. Faqtada al-hikmatu al-jam'u bayna al-amrayni liyatamayyaza as-sadiqu min al-kadhib. Dan haka Allah ya haɗa abun guda biyu, wani lokacin musulmai annabi da jama'a su ci nasara, wani lokacin a ci nasara akan, sai Allah ya haɗa abu guda biyu, ba dan kuma dan a bambance mai ƙarya da mai gaskiya. Wa zalika anna nifaqal munafiqina, hakan ya fa saboda munafincin munafikai, kana makhfiyan 'anil muslimina, ada ya koyi ga musulmai, ba san waye munafiki waye ba munafiki ba. Falamma jarat hadhihi alqissa, lokacin da wannan kissa ta faru, wa azhara al nifaqi ma azharuhu, munafikai suka bayyana da abin da suka bayyana min al fi'li na aiki wal qawl da magana, adat talawhi tasrihan, sai zama abin da ke ya fito fili. Da ana zaune cikin sabai su sun san dai akwai munafikai, amma wa za ka ka ce munafiki? An zo sallah da shi, an fita jihadi da shi, an yi komai da shi, kun fahimta? To amma da Allah ya so ya bambance abin da aka zo yaƙi Uhud, in za ku tuna mun gaya muku cewa sai da aka to tiryan tiryan an kusa Uhud, sai an ya faru, Abdullahi ibn Salul sai ya maganu, sai ya janye mene mutum 100 na mutum 300 ya janye ya koma da su. Ƴan uwansu an sa su kai masu suka ƙi suka bi shi. Yanzu kaga an san da wane da wane, ashe dama ƴan ƙungiyar munafukai ne. Ina fatan fahimci wannan abu. To kaga an bambance tsakanin ƙarya da gaskiya, amma da a kai arfe yake sai dai a ta ishara, amma yanzu ya bayyana. Allah kyauta.
To duk daga da yawa daga cikin su kuma sun tuba, sun dawo, musuluncin su ya kyautata. To malam sai yake cewa wa arafal muslimuna anna lakum aduwwan fi durihim, suka san musulmi suka san cewa suna da makiya a cikin su, fasta'addu lahum wa taharrazu minhu. To amfana kai sai suka kintsa musu, suka samu wato taharrus, kiyaye su, suka kiyaye su. Domin kana da maki baka san shi ba, sai kai ƙarami ya binne. Amma in ka san shi fa, kullun cikin shiri kake. Da ka ga zo ya yaƙe maka baki da dariya, wannan dariya ba ta burge ka ba, ko malam Jibo? Eh, ah, la da la, sai kai wani ai kai mutumin yana ta dariya, kana in ka kosa gama gama, ina fatan fahimta. Eh mana, ya gama kawai shi, ka san duk abin zai faɗa menene, ƙarya ce kawai. Sannan da ka duk inda ka motsa hankalinka na kanwa, yana kan shi. To kaga da hikimomin da Allah ya yi a wani lokacin kenan, sai musulmi suka san cewa to suna da makiya kuma da wane da wane ne. Don haka da sun zo an zauna majalisi za su ba da labari, sai ga mutane sun mene, an watse masu. In sun ba labari a ƙi amsa. Allah samu dace. Don haka al'umma take buƙatar sanin munafukai. Munafukai suna ga cin masu zama masu cutar da al'umma duk inda ake mala, duk inda ake. Yanzu ka duba abin da ke faruwa a ƙasar Iran. An samu saboda ɓacewa basira, ai bai kamata wata ƙasa a duniya ta sake yadda da Amurka ba. Ina fatan fahimta. Saboda sun gwada sau nawa, sun yi sau uku, sun yi sau huɗu, sun yi a Iraki. Sun ce Iraƙin nan, ina fatan fahimta, akwai kaza, ku mutanen Iraki bari mu cire muku Saddam Hussaini, mu saba muku da adalci, mu saba muku da jin daɗin rayuwa. Mutanen gari suka yi ta murna, aka zo aka yaƙe shi, aka rugurugu da ƙasar. Ina fatan fahimta. Ta zama ɗan Iraki zai hijira kuma Falastinu, wai Falastinu ta fi zaman lafiya ma saboda bala'i. Haka suka zo ka ƙirƙira abu, suka rusa garinsu, suka rusa benayensu, wannan World Trade Center ɗin da wane ne Pentagon, suka rusa da kansu. Su da kansu masana suke zuwa suna ta wani abun. Ba yadda za a yi jirgi ya zaki gini mai hawa 100 ya rushe daga ƙasa, ba zai rushe da ƙasa ba, sai dai can ya balle a samu gobara. Ba ma wata gobara, kawai ƙura ce fa ta kawai shi kenan. Duk injiniyan arziki ya san wannan ƙarya ce. Ina fatan fahimta. Saboda mene? Su halarta wa kansu Afghanistan, su kawar da gwamnatin musulunci, su kaza kaza. Can ma suka je suka shekara 20 suna gudan wuta, suka fita, suka dawo kuma suka ce to a Libya ma ana zaluntar mutanen Libya, saboda wauta 'yan Libya suka amsa su ma cewa ana zaluntar mu. Yanzu lokaci shekara ta yi ba a cancanza mana fenti ba, saboda tsaba jin daɗi wanda gidanka sai an canza maka fenti, ko ba a musu fenti ba. A halin karatun duk ɗan Libya, duk inda je duniya karatu kyauta ne, duk inda je harkar lafiya kyauta ne, duk ɗan Libya abubuwa kawai ga albashi, mace mai ciki ma albashi ake mata. Amma aka ce masu ba fenti, ya saci kuɗi, ku cire shi. Aka zo suka yi hanyar ga ta nan kaca-kaca, tsugun-tsugun. Haka suka kai hari Somaliya. To yanzu kuma Iran, saboda su mahaukata ne, wai an zugo zurin tsohon ɗan gidan sarkin zo suna abin nan, suna so su ruguza ƙasar su, masu suna ta zanga-zanga ta banza da wofi. Amerika cewa ina bayan ku. To in Amerika taimako take so wanda aka zalunta, ina wanda ake zalunta a Gaza? In ta ce kiristoci take karewa, ina kiristocin Gaza? Ina mutanen Venezuela? Duk kiristoci ne. Ku kuma yanzu wayo wannan batan basira ne mala. To a bar su shikenan, inda rabon sha wuya ne kenan, inda rabon a sha duka bar aka ce mene ba ta maganin komai. In rabon shan wuya ne to shikenan, sai a kira su ɗanɗana su gani, su bari American ta zo ɗin a gani. Allah shi kyauta. To cikinsu ne ake samun munafukai. Cikin za a je a maka alƙawari, ka je ka ce kaza, ku ce kaza, za mu taimako kaza, za mu yi kaza, za mu yi kaza, kai kana da kaza, kana da kaza, sai mutum ya zo ta babba mai ko za ku da Allah gaske ne, kai ƙarya ne, yana da tashi manufar. Sai ya gama kuma shi ma ɗin sai ya je cin American, sai a ƙiya biya mai buƙatarsa, kuma an samu mulkin kuma haɗa shi ma duk a kashe shi. Don yan fim suna haka dama, irin su America ɗin.
Shine in ka gama boss aiki ya ga cewa ka san abu, sai haɗa da mene, kai ma sai ka harbe shi kenan. Allah dai shi kyauta. To Allah karɓa mu da munafikai. Malai ce wa minha, daga ciki, anna fi ta'khir nasri fi ba'd muwatin hadman lin nafsi wa kasr shimakhitiha, falamma lil mu'minuna sabaru wa jaza al munafiquna, wa jaza al munafiquna. Cewa wani lokacin jinkirin nasara da Allah ke kawa musulmai, akwai abin da yake faruwa na karya kadarin rai, kaga cewa ai kai dole kai ne mai nasara kawai. Amma su mu'mini, falamma ibtulil mu'minuna sabaru, su mu'mini da aka jarabce sai suka yi haƙuri. Wajaza al munafiquna, munafikai suka ta surutu su kuma. Wa minha anna Allah hayya li ibadi mu'mina manazila fi dari karamati. Daga cikin fa'idojin wannan yaƙi shine Allah ya tattali gidan, ya tattala mu'minai masaukayya a gidan karamcinsa, aljanna kenan, la tablughuha a'malu, wanda ayyukansu ba su kai masu ba. Fa qayyada lahum asbab ibtila'i wal mihan, sai hukunta masu abubuwa sabuba na jarabawa, liyasilu ila, dan su kai wannan matsayin. Shine gidan aljanna shine gida mafi daraja, ko ba haka ba? To Allah maɗaukakin sarki ya tattala ga mu'minai, amma wasu ayyukansu kekeke ba su kai su ba, sai Allah ya shirya masu jarabawa kamar ta yaƙe-yaƙen da masifu, wanda waɗannan haƙuri akan wannan jarabawar sai kai su gidan aljanna ɗin. Wa minha, daga cikin fa'idodin, anna shahadata min a'la maratibil awliya, cewa yin shahada a fagen yaƙi yana ga cikin martaba mafi girma cikin martabobin waliyan Allah. Fasaqaha ilaihim, da haka Allah sai koro masu wannan shahada din, suka samu suka yi mutu shahada. Musulmi guda 70 aka kashe, in za ku tuna. Wa minha annahu adara ihlaka ada'i fa qayyada lahum asbaba allati yastawjibuna biha. Kuma na ƙarshe malai ce daga cikin fa'idodin shine Allah ya kaddara wa munafukai cewa kafirai za a ɗebe waɗansu a kai su lahira, sai Allah ya kaddara masu fito wannan yaƙi ɗin. Allah samu dace. To mu koma sama kenan. Malik ya ce qala haddathana Ibrahim bin Musa qala akhbarana Abdul Wahhab qala haddathana Khalid an Ikrama an Ibn Abbas radiyallahu anhuma qala قال النبي صلى الله عليه وعلى آله وسلم يوم أحد: هذا جبريل آخذ برأس فرسه عليه أداة الحرب. Wannan hadisi ya ce daga Ibrahim ibn Musa, daga Abdul Wahab, daga Khalid an Ikrama, daga Ibn Abbas, Allah ƙara masa yadda. Qala ya ce qala an-nabi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce yawm Uhud, ran yaƙin Uhud, hadha Jibrilu, ya ce ga Jibril ya zo, akhidun bi ra'si farasi, ya riƙe kan dokinsa, alaihi adatul harbi, a jikinsa akwai kayan yaƙi. Kun fahimci wannan abun ko? Allah sa mu dace. Kenan wannan hadisi yake na cewa mala'ika Jibrilu yana ga cewa kalaci yaƙin Uhud kenan. Sai dai wannan hadisin za ku tuna mun kanta shi a baya da wannan lafazin cewa hadha Jibrilu yawma Badarin. A wancan aka ce yawma Badarin, ko aka ce hadha Jibrilu, gashi gashi. To shi da Imam Ibn Hajar ke cewa watakila wannan wahami ne ya samu ko dai Imam Bukhari ko wasu cikin marwatan Sahih Bukhari din, domin abin da ya tabbata a cikin wacce ruwa da wannan mazajen da wannan lafazin shine ranar Badar ne aka yi wannan abin. Haza Jibrilu akhidun bi ra'si farasihi, ba ranar Badar ba, yana Uhud ba ne. Yawa kun fahimci wannan abin ko? To ta kuma ni nake fahimta ta Imam Bukhari kuma yana da hanyoyi guda biyu, zama abin duka Ibn Abbas ya roto abubuwan guda biyu, ya roto halartar Jibril yaƙin Badar, ya roto kuma Jibril halartar yaƙin Uhud din. Ina fatan fahimta, Allah samu dace. Bukhari ya ce qala haddathana Muhammad bin Abdurrahim qala akhbarna Zakariya bin Adi qala akhbarna Ibn Mubarak an Haywa an Yazid bin Abi Habib an Abi al-Khair an Uqbah bin Amir qala صلى رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم على قتل أحد بعد 8 سنين كالمودع للأحياء والأموات، ثم طلع المنبر فقال: إني بين أيديكم فرط وأنا عليكم شهيد، وإن موعدكم الحوض، وإني لأنظر إليه من مقامي هذا، وإني لست أخشى عليكم أن تشركوا ولكن أخشى عليكم الدنيا أن تنافسوها. قال: فكانت آخر نظرة نظرتها إلى رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وسلم. يا لها من نظرة. مالك حدثنا محمد بن عبد الرحيم. Muhammad ɗan Ibrahim ya ba mu hadisi daga Zakariya ɗan Adi, daga Ibn Mubarak, daga Haiwa, daga Yazid ɗan Abi Habib, daga Abul Khair, daga Uqba ibn Amir radiyallahu anhu, Allah ƙara masa da ƙale shi. Salla Rasulullahi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam, manzo Allah tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi ya salla ala qatla Uhudin, ga waɗanda aka kashe a yaƙin Uhud. An fahimta ko? Qatla jam'i na qatil ko? Qatil shine wanda aka kashe. Qatla jam'in su waɗanda aka kakkashe a yaƙin Uhud. Ba'da thamani sinina, bayan shekara 8 da faruwar yaƙin Uhud. Kenan a shekara ta nawa manzo Allah ya wannan sallar? Shekara ta nawa aka yaƙin Uhud? Ta uku ne ko? Shekara ta uku ga ta ba 11 ba? To a shekarar ƙarshe kenan ta rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Sai ce kalmuwaddi'i lil ahya'i wal amwati. Wannan sallar da manzon Allah sai ta zama kamar bankwana ne ga waɗanda ke raye da kuma waɗanda ke mamace. Kamar yana bankwana ne ga waɗanda suke al ahya, masu rai kenan, kamar bankwana ne ga al amwat, wanda suka mutu. To ta yaya? Kun fahimta? Su dai mamata, tunda manzon Allah al'adar shi yana yawan ziyarar mutanen Uhudu, ya je masa addu'o'i. Shi yasa in Allah kai mutum umara ko aikin hajji ya je Madina, daga je wajen da ake so mutum je wannan masjidu Quba, abin nan qatala Uhud, tunda manzon Allah na zuwa. Ina fatan fahimta. Zaka je ka ziyarce su, ga sanan an killace, an sa abin nan an killace wajen. To manzon Allah kan je masa addu'a. To a bayan shekarun nan fa shine manzon Allah ya je kuma ya masa sallah ta musamman. Kamar mene? Yana cewa to wannan shine ƙarshen in zo in maku sallah, in maku addu'a. Ina fatan kun ci abun. Su kuma wanda suke raye, to mai ban kwana da ke ciki, kamar yana ce masu to wannan kuma shine ƙarshe zama ni na kaina da ku, ba ku sake ganiwa kuma sai kamar da zai faɗa sai a lahira kenan. Allah sa mu dace. Kun gane karatun? Sallah ala qatl Uhudin ba'da 8 sinina, yayi sallah ga mutanen Uhudu bayan shekara 8, kalmuwaddi'i, kamar mai bankwana, lil ahya'i wal amwati, ga waɗanda suke raye da kuma da sun mutu. Sun matsala al minbara, sai manzon Allah ya hau kan minbari, faqala, yake cewa inni baina aidikum faradun, ni zan shige gaba gare ku, ina mai zama ajiya a gare ku. Farad shine wanda ya gabace ka da alkhairi. Ina fatan fahimta. Ni zan gabace ku a gaba gare ku. Wa ana alaikum shahidun, ni zan zama mai shaida akan ku sahabbaina da sauran al'ummata. Wa inna maw'idakum al-hawd, kuma mahada da ni da ku shine mahada ina al-hawd, tafkin sa. Kun fahimta ko? Kun san akwai tafki, akwai alkautsara. Al-hawd yana ina ne ma? A ina haud yake? Mai bambancin alkautsara da alhaud? Hunaka farqun bain alhaud wal kautsar? Eh, la am la? Na'am aw la? Na'am. Taqulu na'am, na'am. La budda an taqula shay. Eh, غير نعم. من يعرف الفرق؟
الحوض الذي هو في قبل في المحشر.
في ماذا؟ في المحشر. ما شاء الله.
يكون في الجنة.
نعم، يقول الشيخ بشير الحوض يكون في المحشر والكوثر هو في الجنة، ولكن يستفيد الحوض من ماذا؟ من الكوثر. Wato tafkin manzan Allah shine da ake cewa wanda yana filin alkiyama ne. Ina fatan fahimci wannan abun. Amma kausar yana aljanna, sai dai shi ruwan tafkin da yake nan kuma daga aljanna yake zuwa din, shi ma daga wancan alkausar din yake zuwa. Yawa kuma wancan abun. To wannan shine za a fara karyawa da shi a filin kiyama. Duk wanda ya samu ya sha, annabi ya ce ba zai sake jin kishi ba. Allah ka samu cikin wanda za mu sha wannan ruwa din. Annabi ya ce zan gabace, mun kan tarihi da ku a ba, ya ce zan gabace ku a filin kiyama, Ko neme ni. Sahabbai suka ce ina za mu saka? Annabi ya ce ku neme ni a wajen tafki na Alkausara, can za a je. To annabi yake ba mu labari in an je wajen za a taru, za a ta zuwa, mutane suna zuwa, kowa na da kofi kamar taurarin sama, ga kofi nan da ka sha kwankwada ɗaya shikenan ba ka bajin kishi kuma, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Amma annabi ce wasu za su zo, ina ganin su, ina ganin al'umma ta ce gadan gadan sun to tinkis tinkis za su wajen tauhidin nan, sai sun tunkaro wajen, sai mala'iku su kwana da su, sai a kore su. Har na ringa cewa a to ai jama'a ta ce abbas su sha mana. Ina fata an fahimci wannan abun. Sai mala'iku suka ce a wa'annan sun canza, baka san abu suka baka ba, sun kawo bid'o'i. Ɗaya daga cikin bala'in bid'a shine ta hana kashe ruwan Alkautsara, ta hana ruwan shan tafkin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shine sai a juyar da mutane a kore yan bid'a. Ku jo kanta da sharhin malamai suka akan wannan matsala din. Allah da shi kyauta. To shine annabi ya ce wa inna mau'idakum alhaud, mahaɗa da ku inda za mu da ku shine alhaud. Ya ce wa inni la anzuru ilaihi min maqami hadha, a nan inda nake ji manzo Allah ce ina kallon wannan haud nawa. To kaga wannan ai wani aiki sai ai ko ba haka ba. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sai ce wa inni lastu aksha alaikum an tushriku, sannan ba na jin tsoron ku yi shirka. Yake tabbatar da sahabbansa, ba na jin tsoron mene ku yi shirka, walakin aksha alaikum an alaikum duniya, abin da ke ji muku tsoro ita ce duniya, an tanafasuwa ku je kuna rigirgi a kanta. To abin da ke muku tsoro, amma ba na tsoron shirka. Ma'ana ba za ku yi shirka ba, amma rigirgi akan duniya kam to wannan zai iya faru a cikin ku. Ina fatan fahimta. Sannan kuma in ta zo za ta yi haifa muku da matsala da rikice-rikice da hallaka. To ai tun annabi na da rai ma ai ai wasu ne Allah ce minkum man yuridu duniya wa minkum man yuridu al-akhirah. Ina fatan fahimta. To abin da ce abin da ke muku tsoro shine wannan tarin dukiya din in ta zo za ku yi ta rigirgi akan ta kuma za ta halakar da ku. Allah kyauta. Qala Uqba sai yake cewa sai ce fakarar akhira nadratin nadartuha ila rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, sai zama wannan shine ƙarshen kallo da ne manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Daga ranar nan kuma shikenan mai faruwa ta faru. Allah shi kiyaye. Malai ke cewa قال حدثنا عبد الله بن موسى عن إسرائيل عن أبي إسحاق عن البراء رضي الله عنه قال لقينا المشركين يومئذ وأجلس النبي صلى الله عليه وسلم جيشا من الرماة وأمر عليهم عبد الله وقال لا تبرحوا، إن رأيتمونا ظهرنا عليهم فلا تبرحوا، وإن رأيتموهم ظهروا علينا فلا تعينونا. فلما لقينا هربوا حتى رأيت النساء يشتددن في الجبل رفعنا عن سوقهن قد بدت خلاخلهن فأخذوا يقولون الغنيمة الغنيمة. فقال عبد الله أحد إلي النبي صلى الله عليه وآله وسلم ألا تبرحوا فأبوا، فلما أبوا صرف وجوههم فأصيب 70 قتيلا. وأشرف أبو سفيان فقال أفي القوم محمد؟ فقال لا، لا تجيبوه. فقال أفي القوم ابن أبي قحافة؟ قال لا تجيبوه. فقال أفي القوم ابن خطاب؟ فقال إن هؤلاء قتلوا ولو كانوا أحياء لأجابوا. فلم يملك عمر نفسه فقال كذبت يا عدو الله، أبقى الله عليك ما يخزيك. قال أبو سفيان أعل هبل. فقال النبي صلى الله عليه وعلى آله وسلم أجيبوه. فقالوا ما نقول؟ قال قولوا الله أعلى وأجل. وقال أبو سفيان لنا العزى ولا عزى لكم. فقال النبي صلى الله عليه وعلى آله وسلم أجيبوه. قالوا ما نقول؟ قال قولوا الله مولانا ولا مولى لكم. قال أبو سفيان يوم بيوم بدر والحرب سجال وتجدون مثلة لم آمر بها ولم تسؤني. مالك يتوى حدثنا عبيد الله بن موسى، عبيد الله بن موسى بام حديثي عن إسرائيل دقى إسرائيل shi kuma an Abi Ishaqa daga Abu Ishaq an Albara ibn Azib radiyallahu anhu daga Bara dan Azib Allah kara masa yadda kale ce laqina al mushrikina yawma idin, mun haɗu da mushrikai a wannan ranar, yana nufin ranar yaƙin Uhud kenan.
Wa ajlasa an-nabiyyu sallallahu alaihi wa sallam jayshan min ar-rumati. Manzon Allah ya zaunar da wasu rundunar yaƙi cikin maharba. Wa ammara alaihim Abdullahi, ya shugabantar masu da Abdullahi ibn Jubair, shine ammara alaihim. Amara babu shadda ya ba da umarni ko? Ammara kuma fa ya shugabantar. Ammara ya amiru ta amiran, amara ya amur amran kenan, suna da bambanci ko? To ammara ya shugabantar masu da Abdullahi dan Zubairu. Wa qala, ce la tabrahu, kar ku bar wajen nan, la tabrahu, kar ku bar wajen nan. In ra'aytumuna zaharna alaihim, idan kuka mun ci nasara akan su, zahara ba bayyana ba, cin nasara, ina fatan fahimta. Wala liyuzhirahu ala din kulli ko, dan ya ɗaukaka shi. To dan kun ci nasara akan su, fala tabrahu, kakku bar wajen dai. Wa in ra'aytumuhum zaharu alaina, idan kuka suka ci nasara akan mu, fala tu'inuna, kakku sa hannu, kakku taimake mu, diya da aka yi kakku taimake mu. Falamma laqina, lokacin da muka da kafarai, harabu, sai suka runtuma a guje. Da aka fara kamar da Allah ce, wala qad sadaqakumullahu wa'adahu iz tahsunahum bi idhnihi hatta idha fashiltum wa tanaza'tum fil amri wa asaytum min ba'di ma arakum ma tuhibbuna minkum yuriduna minkum. Allah haka ya ce, Allah ya maku gaskiyan alƙawarin da ya muku. Ittahussunahum, a karan farko kuke ta gididdibe su, sara ake kawai ana zubar da kafare mala karan farko. Ina fatan fahimta. A lokacin tsarin yana na da manzon Allah ya tsara, ana kaucewa ne zaka ji balan da ya faru. Allahu akbar. Allah ka tabbatar da mu akan sunna. Falan malakina harabu, da muka da kafare sai suka gudu. Hatta ra'aytu nisaa yashtadidna fil jabali, har na ga mata suna karcewa a guje suna hawa dutse, matan mushrikai. Domin wa a yaƙin da suka fito, sun fito da wata dabara, wai a zo da matan manya. Ai kaga dai inda matarka ba ka gudu ka barta ba. Abu Sufyan yana shine overall kwata-kwata oga, ya zo da matar shi Hindu. Ina fatan fahimta. Wannan Ikrama ibn Abi Jahal ya zo da matar shi Sahal, ba Sahala ba, na mutu sunanta ita ma. Ikrama ɗan Abu Jahal shi ma daga cikin kwamandoji. Khalid ya zo da matarsa. Amr bin As bai musunta shi ma ya zo da matarsa. Duka dai kwamandojin nan na kafarai duka suka zo da matansu. Wajen kwamanda kusan mata aka ce sama da 15 wanda sun zo ba zai a gudu a ba su ba. To da wuya ta wuya malam, aka ce wuya mai sa mene mutum ya ɓoye bayan surukarsa. Ka san ko duk abin za mutum ya ɓoye bayan surukar shi, ai bala'i ya kai bala'i ko? To sai ga matan nan, mazan sirrin tuma a guje, matan sirrin kuma a guje suna haihuwa dutse. Shine ce yashdadna fil jabali, suna tserewa a guje akan dutse. Rafa'ana an suqihinna, sun janye tufafinsu haƙƙaurinsu ya bayyana. Shine rafa'ana aisi rafa'ana thiyabahunna, sun ɗauke tufafinsu an suqihinna har ƙaurinsu ya bayyana. Qad badat khalakhiluhunna, cewa ma ga shadda munduwaye nasu sun bayyana. Khalakhil shine munduwa, kayan ado da mata ke sawa a kafa. Kun fahimta? Yanzu kaga mata masu lesbian suke sa sarka, amma da ana sa munduwa za ga kaman abin nan awarwaro mai kauri da ake sawa a hannu, ai shine munduwa. To suna sa mene da a kafa. Da muka ta ga har ma akwai zaka ji kamar dan kaman ko su mene yan burabusan azubo a ciki, in suna ba ga kacau kacau lokacin suna tafiya a da suna sawa da ado ne. Ina fatan fahimci wannan. To abin da yake so ga maka, bala'i ya kai bala'i. Matar balarabe ya ba baiwa ba, har ta ɗage tufafinta har ƙaurinta ya bayyana, kayan adonta ya bayyana. To bala'i ya kai bala'i kenan. Yanzu ba gano wannan ba wataƙila. Kafirai yanzu ba ma musulman ba, ba kafiran ba, musulman ma suna ɗagewa su tafiya haka nan. Wannan na maka irin yadda suke fa a wancan lokacin. Kafiran ma ba sa bayyanar da abin da yake tsire shi ne ko fatar jikinsu ko wani ɓangaren jikinsu a cikin jama'a. To yanzu duk da wannan kamun kan da suke da shi da bala'i bala'i, sai ga sun janye hijabansu suna fallawa a guje, suna haiwa kan dutse. Allah shi kyauta. Shi sa muke bayani wannan uzuga mata da ake ku fita ku kwaci yancin ku, je kuma ku zama kamar maza, ku je kuma ku za. Wallahi tallahi halaka ce ake dora mata, ba alkhairi ba ne wallahi.
Ku je ku tambayi matan Turawa da matan da ba musulmai irin yadda suke fama da matsalar refin, suke ma ba da matsalar talauci da bala'i. Mace sai ta karuwanci za ta iya zama rayuwa ba, wata ma ta karuwancin ma ba kasuwa, sai dai ta koma kwana a bakin titi. Ka je ka bincika, ka rubuta ko an jima nan ka rubuta homeless in New York, New City ko kuma Ohio ko kuma duk ƙasar da ka zana ta Turawa, ka rubuta masu homeless ka gani ba ga an tura maka a YouTube ga bidiyon su ba suna nan. Ko kuma ba wata ya da ke zuwa ta in ba dai wani tsautsayi ba da ce ta kwanta tana kwana a titi, a bakin hotel, a bakin shagunan kasuwa. Mu da an ga haka za ce lafiya kuwa? Yanzu a ci akan ta ana a gano me matsalar ta a magance mata. Amma dole abun wai mata ba su gode wa Allah akan wani abun ba, wai sai sun fito sun kafaɗa da kafaɗa. Eh wallahi tallahi namiji yanzu in yi bake kaza kaza ba, wallahi tallahi gar ki tsaya da kafarki. To tsaya da kafarki baiwa Allah, ki ta tsayuwa, ke falwa ya tsayuwa. Ina fatan fahimta. Duk sai an gama zuga tare nake ganin wata soja tana ba da cewa ita ta aje aikin soja shekarar ta kaza tana abin nan. To ya za a yi? Ta wasting time, ta je tana ta soja. Ina fatan fahimta. To shikenan, kuma tana so ta aure. To kai ka aure soja ne? In kuka yi faɗa, eh, allurar nan ta zo isa motsa ya kake gani, ga kuma bindiga a kusa da ita, ai akwai rikici mana. Da waɗa mai da eh, amma ba tsoro nake ba ku ban, tana son ka sai ta maka biyayya. Eh, Allah kun tana ka taimaka. Ai mace bai wanda take so ci mala, in tana son ka shikenan za ta bi. Ka ce to ai da zan baka ɗaya ne sai fullahi. Akwai wata soja ta aiko tana son miji, za a baka mala ko a ba Jamalin Jamilu ne. Kaga shi abin da yake cewa macijin mata. Eh, ba su ba wasa lafiya, yan kallo lafiya, eh, mai wasa lafiya, ba rikici ba fada. Allah sa mu dace. Wallahi malam, wannan jahilai da ake sa mata ya rage nasu, mu dai muna musu aji. Ku zauna gidan ku, annabi ya ce ku zauna gidan ku alkhairi. Allah annabi ya ce wa buyutuhunna khairul lahunna law kanu ya'lamuna. Zaman ku a gida fi muku. Allah kuma ya fara Qur'ani wa qarna fi buyutikunna wa la tabarrajna tabarrujal jahiliyatil ula. Ina fatan fahimci wannan abun. Ina jin malam Asgar kwanaki a wani bidiyo da nake irin short clip na nake ga ake yadawa, yana magana aikin mata da kaza ka yake cewa fa dole fa a gyara akan ayyukan nan. To sai suka fara mai surutu matan nan. Ina jin wayana lacca ce ke da yan boko ne watakila. Abuja ne ko? Yawwa. Sai yana cewa shi fahimta shi, na ce a malam ka rage karatu. Ai ba fahimtar ka ba ne cewa mata su zauna ko kuma aikin mata sai in buƙata da wannan sharuɗin da malam ya kawo suna nan a rubuce, malamai sun sa lajnar da'ima, malam Uthaymin, malam waye, duk sun sa ka'idoji wajen aikin mata. Ba kawai da ake kallo ba ne wai ta yi karatu saboda za ta kare kanta. Ka ji yi wa kai wani fata ma, wato ke har kun lissafa ko mutum mijinki zai gaza ko zai mutu, wai ba fata kuke Allah baki ma wanda zai ɗaukaka ya riƙe ki riƙe komai da komai ba, ko ba haka ba ne ba? Ka ji wannan magana wa ai sannan ta taimaki mutum. A in namiji kai ana taimako shi abu ya lalace. Wallahi ni kan ban fata haka a kaina. Ko akwai mai fata haka a wajen shi an taimake shi sai ta je ta yi aiki ta dawo ta yi sallar ta ringa taimakon ka?
Kuma ba ƙarya suke.
Ai magana ta lalace in aka yi haka.
Magi ta siya ma sai ka biya irin wannan.
To kaji Malam Muhammadu ya ce in magi ta sai ka biya. To Allah ya kyauta, bar mu kashe hadisan mu. To shine sai malam yake cewa sai fa badat qad badat khalakhiluhunna, har mundayensu suka bayyana. Kun fahimci mundaye ne ko? Wai bai san munduwa ba cikin ku? Dan Borno, ka san munduwa? Umar? To ai shine kun ga tambaya. Kayan ado ne kaman ka san auroro da ake sa a hannu amma mai kauri, to ana sawa a kafa can haka kafin idan sawu, shine munduwa. To Allah sa mu dace.
Wasu ma sukan sa tsohon kuɗin da aka yi a ƙasar nan kamar gwada a Najeriya.
Eh, a mai igiya a daura shi ba. To Allah sa mu dace. Sai ce fa akhadhu yaquluna, wancan da manzo Allah aje a can cewa kakku sauka, sai suka ringa cewa al-ganimatal ganima.
Ku zo mu je kwasar ganima, ku zo mu je kwasar ganima. Domin sanda kafar suka fara gudu, suna ta zubar da kayan yaƙin su, suna ta zubar da abin nan. In ka riga a guje kaga cewa rigar kan taka ba za ta matsa maka ta gwal, sai ka jefar da ita. Ina fatan fahimta. Wannan garkuwar sai ka jefar. Wasu kadira su dame ka, sai suka runtu masa na ɗiba alganima. Faqala Abdullahi, sai kwamandan sa Abdullahi yake cewa ahida ilayya nabiyyu sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya mun alƙawari cewa Allah tabrahu, kakkubar wajen nan. Dan haka yana ba su wani kakkubar wajen. Fa abau, sai suka ki. Falamma abau, lokacin suka ki bin abin da kwamandan sai ya gaya masu, surifa wujuhuhum, sai aka kau daga fuskar su, aka kau da fuskokin su daga abin ka fara samu, shine mene? Nasara kenan. Fa usiba 70 qatilan, aka kashe mutum 70 daga cikin su, shine usiba, aka samu mutum 70 da kisa. Wa ashrafa Abu Sufyan. Abu Sufyan bayan manzo Allah, kun san a yaƙin da aka yi wannan abin, za mu zo mu kanta nan gaba, har sai kai sabai suna kashe kansu fa a yaƙin fa. Kun fahimta? Har sai da ɗauki makami zai sari manzo Allah, sai na ce mashi ni ne fa. Sannan sai gane manzo Allah kuma sai ya fara buɗe murya, na ga manzo Allah. Sai annabi mai haka, shiru shiru, ba shi tukuna a tafi annamuta din inda suke faɗa. Ina fatan fahimci wannan abu. To da annabi ya ga abin ba zai yi, shine sai in wani kwamanda ƙwarai sai ya ce mutane su hau dutse. Sai na aka hau dutsen, aka haura, aka yi dutsen. Ka je hau dutsen Allah, kai ka je ga dutsen Uhud din ka gani, ka kwatanta. Muna can wani ɗaya karambanin hawa sai ɗebo shi aka yi asibiti. Ina fatan fahimci wani abu. Yawwa, to sai suka je can wajen. To shine Abu Sufyan bayan an gama yaƙin sun mana abin da suka yi, sai ya hawo wani tudu haka inda in yi magana sabai za su ji. Kun fahimta? Shine sai yake cewa asamma a fil qaumi Muhammad, ya ce akwai Muhammad a cikin wannan jama'ar wanda suka rage. Faƙala, sai annabi ce la tujibu, ka ku bashi amsa. Sai aka yi shiru. Faƙala fil qaumi Ibn Abi Quhafa, cikin jama'a akwai Ibn Abi Quhafa, yana nufin Abubakar Siddiq. Qala, sai ce la tujibu, annabi ce ka ku bashi amsa. Faƙala, sai ce afil qaumi Ibn Khattab, cikin jama'a akwai Ibn Khattab. Faƙala, sai ce inna ha'ula'i qutilu, sai fara murna, ce wa'annan kam an gama da su. Falau kanu ahya la ajabu, da a ce suna da rai da sun ba da amsa. Sai fara murna. Kai ka duba yanzu wannan jawu ɗin, ka kalle ne, me yake so ya tabbatar da wannan tambayoyin nashi? Ina so mu tattauna ku, me yake so ya tabbatar? Ma wara su'al? Eh, eh, wato kenan shi yana son yaƙin maimai. Kun san yaƙin maimai da Hausa, wato yaƙin ƙare dangi. Idan ya datsa waɗannan gaba ɗaya, to ya gama da yaƙin kenan. Ina fatan fahimta. Da aka bi tsaya na lissafin da wane da wane da wane da wane da wane ba kaza kaza, ya san dai ga musulmi can da yawa akan dutse, kuma akwai wasu a Madina, akwai wasu a waje. To amma waɗannan aka ƙarar da su, to shikenan an gama da zancen kenan. Abin da ke buri kenan. To ka zama manzo Allah ya mai khud'a, annabi ce ka a bashi amsa, saboda amsar ta kashe tafi zafi in an gaya masa. Ka san da ya faɗa ka yi shiru, ai kaga murna zai yi, ha ha, an gama da su, an gama, shikenan mun gama. Shine annabi ya mukhada'ance shi a cikin wannan magana din. Shine suke cewa to amma haula'i falau kanu ahya la ajabu, da suna da sun amsa. Falam yamlik Umaru nafsahu, sai na Umar Khattab, Allah ƙara masa yadda, ya kasa mallaka kansa. Kun fahimta? To kaman yaya? Sai ya ce kazabta aduwallah, ya aduwallah, ya ce maƙiyin Allah, ka yi ƙarya. Abqallahu alaika ma yukhzika, Allah ya bar waɗanda za su wulaƙanta da kai, su taɓar da kai. Waɗannan da kake ganin in ba su ka gama, to suna nan. Abinda zai taɓar da kai, ya ƙasƙantar da kai, wulaƙanta kan su ne waɗannan kuto suna nan, ba su mutu ba. To yanzu wannan zahiri wata kila ga cewa to Umar yayi magana bayan annabi ya hana shi magana kenan. Amma a ruwayar Abdullah dan Abbas, Allah ƙara masa yadda, sai na Umar ya tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ala ujibuhu, Ina fahimta da abin ya ci, ya ce manzo Allah ba a bashi amsa ba kuwa? Annabi ya ce bala, ba shi amsa. Ka kenan sai da umarnin manzon Allah sannan ya ba da wannan amsa din. Jama'a, kun fahimci wannan abun ko? Sai malamai suka ce to ai tambayin ma da dama yayi so uku yayi. Ya ce a fil qawm Muhammadu, a fil qawm ibn Abi Quhafa, a fil qawm, da ya maimaita sai ce a fil qawm ibn Abi Kabasha. Ka ji wulakanci kenan. Sai da ya tambaya a ta uku ne Umar ya kasa haƙuri, sai ya ce in ba shi amsa manzo Allah, sannan manzo Allah ya ce eh, ba shi amsa. Shine Umar ya ga masa wannan magana din. Jama'a, kun fahimci wannan abun ko? Sai malam cewa qala Abu Sufyan, sai Abu Sufyan yake cewa a'ulu Hubal, wai Hubal ya ɗaukaka. Hubal sunan gunki ne kamar Lata da Uzza. Kun fahimci wannan ko? To wani katon gunki ne suke da shi. Wai yanzu shi wa abun wani tutiya ne wannan abun ma. A'ulu Hubal, wai Hubal ya ɗaukaka. Faƙalar nabiyu sallallahu alaihi wasallam, annan ne sai annabi ce ajibu, ku bashi amsa. Qalu, suka ce ma na qulu, me za mu ce ya manzo Allah? Qala, ce qulu Allahu a'la wa ajal, Allah shi ne mafi ɗaukaka, shi ne mafi girma. Qala Abu Sufyan, shi da Abu Sufyan sai sake cewa lanal Uzza wa la Uzza lakum. Kai ka ji wannan magana ba, wai muna da Uzza, ba ku da Uzza. Ina fatan ku ji wannan abu. Ni ban san zan kwatanta ni dai wannan magana sakafa da ke cikin ta ba. Ina fatan fahimta. To dan kana Uzza sai mene? To Uzzan mu da muke neman ganin bayanta. Ina fatan fahimci wannan abu. Wai lana Uzza wa la Uzza lakum. Fa qala an-nabi sallallahu alaihi wasallam, sai ce da shi ajibu, ku bashi amsa. Qalu, suka ce ma na qulu, ka ce me za mu ce? Qala, ce qulu Allahu maulana wa la maula lakum. To mu Allah shine majibincin lamarin ku, kuma ku da wanda zai wuce al'amarin ku. Ma'ana su kan sun san Uzza da Lata ba sa yi wannan abubuwa din, ba sa iya jibintar lamarin al'amarin mutum sai Allah. Qala Abu Sufyan, sai Abu Sufyan ke cewa yawmu biyawan Badar, yau a madadin yaƙin Badar. Ma'ana yaƙin Badar mun sha wuya, Uhud ko mun sha mun rama. Wal harbu sijalun, shi kuma yaki haka yake al'ada, jan guga ne, ka ɗiba ka ba ɗan uwanka ya ɗiba. Yau ka ci nasara, gobe ne ci nasara. Wata jiduna musula, amma za ku samu musula. Abin da ke ce musula shine in an kashe gawa a keketa ta. Ina fatan fahimta. Wata a yanke mata hanci, wata a yanke mata kunne, wata a daddatsa. Wannan shine musula. Yace to za ku samu musula a cikin gawawwakinku. Yace lam amur biha, ni fa ban ba da umarni ai haka ba. Walam tasuni, sannan bai bakanta mu rai ba. In ji shi ba. Ina fatan fahimta. Abinda aka yi ba shi ba da umarnin shi aka yi ba, amma kuma hakan da aka yi din ma shi bai bata mai rai ba. Kenan ya farin ciki da shi kenan. A wata rake cewa ni ban yarda da wannan ba, sannan shugabanninmu a cikin yaƙin nan ba su yarda da wani abin da aka yi ba, amma fa bai bakanta mana rai ba. Wannan yana maka cewa har yanzu akwai ɗan raguwa na muru'a a tare da waɗannan mutanen. Ina fatan fahimci wannan abu, saboda abun kunya ne a yaƙi ka samar da haka ɗin. Allah samu dace. A kusan lokaci ne malam, to za mu kwana nan sai in Allah kai mu gobe sai mu tashi akan wannan hadisin. Abin da muka yi daidai Allah ka ba mu lada, laifukanmu da kurakuranmu kuma Allah ka yafe mana, ka biya mana bukatunmu duniya da kiyama. Allahumma Qasim lana min khashyatika ma tahulu bi bainana wa bain ma'asiyatika, wa min ta'atika ma tuballighuna bihi jannataka, wa min al-yaqini ma tuhawwinu bi alaina masa'ib ad-dunya, wa matti'na Allahumma bi asma'ina wa absarina wa quwwatina ma ahyaytana, waj'alhu al-waritha minna, tha'rana ala man zalamana, wansurna ala man adana, ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك، والسلام عليكم ورحمة الله.